A wani asibiti da ke birnin London bayan fama da jinya. Tsohon shugaban ya mulki Najeriya tsakanin 1983 zuwa 1985 a matsayin mulkin soji. An kuma zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa na mulkin farar hula daga 2015 zuwa 2023. Kafin zaɓensa ya riƙe manyan mukamai a ƙasar. Gare Shamsu Haruna ɗauke da takaitaccen tarihinsa.
An haife shi a ranar 17 ga watan Disamban 1942 a ƙaramar hukumar Daura da ke jihar Katsina. Ya fara karatunsa na matakin farko tsakanin Daura da Maiduguri cikin shekarun 1948 zuwa 1952, inda ya wuce Katsina Middle School a 1953. Sannan ya halarci makarantar sakandaren Provincial da ke Katsina tsakanin 1956 zuwa 1961. Daga nan ne ya shiga kwalejin horas da ƙananan hafsoshin soji a 1962. Tsakanin 1962 zuwa da 63 marigayin ya je ƙarin horon aikin soji a kwalejin Mons Officer Cadet da ke Aldershot a Ingila. Janar Olusegun Obasanjo ya zaɓe shi a matsayin kwamishinan tarayya na man fetur, inda 1977 aka naɗa shi sakataren majalisar kolin sojin ƙasar, kafin daga bisani ya riƙe mukamin babban kwamandan sojoji na Kaduna. Ya zama shugaban ƙasa ta hanyar juyin mulki da sojoji suka yi a watan Disamban 1983, amma an cire shi daga mukaminsa a wani juyin mulki da ya wakana a watan Agustan 1985. Marigayin ya fara shiga siyasa a 2003 lokacin da ya takarar shugabancin ƙasar da Olusegun Obasanjo, amma ya kayar da shi ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ya ƙara neman kujerar shugabancin ƙasar a 2007, amma Umar Musa 'Yar'adua ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya kayar da shi, inda ya sake tsayawa wata takarar a 2011 tare da tsohon shugaba Goodluck Jonathan, amma bai samu nasara ba. Sai a zaɓen 2015 ne ya samu nasara ƙarƙashin jam'iyyar APC. A ranar 29 ga watan Mayun 2015 aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, kuma bayan ƙara wa'adi na farko ya sake lashe babban zaɓen ƙasar a 2019.
Ta shugabanni a ciki da wajen Najeriya na ci gaba da bayyana alhinin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda ya kuma ga mahalicinsa a jiya Lahadi bayan fama da jinya a birnin London. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na daga cikin waɗanda suka fara mika saƙon ta'aziyyar su ga iyalan marigayin, tare da umartar mataimakinsa Kashim Shettima ya wuce birnin London domin rako gawar Buhari zuwa Najeriya inda za a binne shi. Tinubu ya kuma umarci a sauke tutocin Najeriya domin girmama marigayin. Haka zalika, ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta fitar da sanarwa inda ta bayyana alhini game da mutuwar shugaba Muhammadu Buhari. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya wallafa hotonsa tare da Buhari, inda ya bayyana kaduwa matuƙa dangane da rashin sa. Shi ma tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya mika saƙon ta'aziyyarsa, yayin da shi ma Peter Obi na jam'iyyar LP ya bayyana alhinin sa. Ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da kuma ƙungiyar Kiristoci ta CAN su ma dukkaninsu sun fitar da sanarwar ta'aziyyar rashin Janar Buhari, inda suka bayyana mutuwarsa a matsayin rashi ba ga iya Najeriya kaɗai ba, har ma da Afirka baki ɗaya.
To akalla mutane 44 ne kotu ta aike gidan yari bayan samun su da hannu a ta'addancin ƙungiyar Boko Haram, ciki har da masu ɗaukar nauyinta. Rahotanni sun nuna cewa an yanke wa mutane 44 hukuncin da ya kama daga shekaru 10 zuwa 30 a gidan yari. Hukuncin da ke zuwa bayan dawowar shari'ar 'yan ta'addan a Larabar da ta gabata, inda aka gurfanar da mutane fiye da 1000. A ƙoƙarinta na daƙile ta'addancin, rundunar sojin Nijar ta kashe 'yan ta'adda 15 tare da ƙona sansanoninsa a yankin kudancin ƙasar bayan wani sumame da sojojin suka kai ta sama. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan nasarar da yana zuwa ne bayan ma'aikatan tsaron ƙasar ta sha alwashin saka kafar wando guda tare da 'yan ta'addan da suke neman wuce makaɗi da rawa, kuma nasarar ta biyo bayan wani samame ne da dakarun sojin na Nijar suka kai ta sama a ranar Juma'ar da ta gabata. Bayan samun nasarar kashe 'yan ta'adda 15, dakarun sojin na Nijar sun sami nasarar ƙona sansanoni da dama a kusa da wani ƙauye mai suna Tolu da ke yankin Dosso. Gamayyar na jami'an tsaro mai taken Operation Damisa da aka shirya don karya lagon 'yan ta'adda a tsakanin Najeriya da Nijar ya samu babban nasara. A cewar ma'aikatan tsaron ƙasar, farmakin na farko an kai shi ne da asubahi.
Kuma aka samu nasarar kashe 'yan ta'adda guda 10, shine suka sake samun nasarar kashe ƙarin 'yan ta'adda biyar game da ƙwace muggan makamai da dama da babura guda uku da jarkokin mai masu cin lita 25 guda 33 da sauransu.
Shugaba Paul Biya na Kamar ya sanar da shirin sake tsayawa takara da neman wa'adin mulkin ƙasar na takwas yayin zaɓen da ke tafa ranar 12 ga watan Oktoba. Ta gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta sake ɗage zaɓen ƙananan hukumomin da ta shirya gudanarwa a karan farko cikin shekaru sama da 40. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Mahukunta sun ce zaɓen wanda aka shirya gudanarwa a ƙarshen watan Agustan wannan shekarar yanzu zai gudana ne a watan Disamba tare da zaɓukan 'yan majalisa da na shugaban ƙasa. Sun ce dalilin sake daga wannan zaɓe dai shine rashin isassun kuɗaɗe da kuma matsaloli na wasu kayayyaki da ake buƙata domin gudanar da zaɓen. A halin da ake ciki, mambobin jam'iyyar adawa na kira da a sake fasalin hukumar zaɓen ƙasar tare da neman tattaunawa da shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na fama da rikici ne tun a shekarar 2013 lokacin da 'yan tawaye suka ƙwace ragamar mulkin ƙasar, kana suka tilasta wa shugaba na wancan lokacin Francois Bozize sauka daga mukaminsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan zaɓe mai zuwa zai kasance wata dama mai muhimmanci ta ƙarfafa gwamnatin demokaradiyya, assasa sasanci tare da jaddada zaman lafiya.
To wasu alkalma da gwamnatin Sudan ta tattara sun nuna yadda ababen fashewar da ake birnewa a ƙarƙashin ƙasa da na gefen hanya suka halaka mutane 23 baya ga jikata wasu 51 a mabambantan fashewa har 51 da aka samu daga bara zuwa yanzu. Alkalman na ƙarshen mako sun ce dukkanin ɓangarorin dakarun gwamnatin soji da RSF sun yi amfani da salon na birne ababen fashewa. Babbar kotu a Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari ga wani tsohon jami'in ɗan sanda kan kisan 1987 na wani ɗan gwagwarmayar ƙin jinin wariyar launin fata a ƙasar. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
A shekarar 2019 ne ɗan sanda Johan Marais ya amince da zargin da ake masa na kashe Kaipos Inyoka, mamba ƙungiyar ɗaliban Afirka ta Kudu a wani yanki da ke gabashin Johannesburg. Mai shari'a Papi Musopa na babbar kotun tarayya ya ce Marais bai yi nadamar laifin kisan da ya aikata ba, a da haka kotun ta yanke masa hukuncin shekaru 15 a gidan yari. Gwamman mutane ne suka sanya riguna masu ɗauke da hotunan Inyoka tare da rera waƙar ƙin jinin launin fata na Appetite a kotun bayan an karanto hukuncin. Hukumar da ke gabatar da ƙara.